Sannan Allah ta'ala ya ce wa adallu sabila, kuma za su zamanto su ne mafiya ɓacewa ga barin hanya. Wato su ne mafiya ɓacewar hanya saboda makafi ne, don haka a lahira ma makafi ne, kuma su ne suka fi kowaɗanne ɓacewar hanya. Don haka su ba waɗanda yake za a lura, za a laru da su ba ne wajen samun hanya, domin Allah ya yi hukunci a kansu da cewa su ne mafiya ɓacewa ga barin hanya. Kuma ka duba ka gani, waɗanda suka makance ga barin gaskiya, suka tabanto tafarkinsu shine tafarkin rashin bin koyarwar annabawan Allah jalla wa'ala, su suka fi kowa ɓacewa daga gaskiya. Su suka fi kowa ɓacewa daga gaskiya. Domin wane ne ya fi ɓacewa daga gaskiya irin wanda zai ga cewar shi shine fifitaccen Allah, amma sauran mutane da Allah shine ya halicce su, su da kiyashi duk ɗaya ne? In ba su, wane ne waɗanda suka fi kowa makancewa ga barin gaskiya irin Isra'ila da waɗanda suke goyon bayanta akan abin da suke yi a yanzu? Akwai mutum a nan? Akwai mutum a nan? Akwai mutuntaka a nan wajen? In kana neman adallu sabila ka samu abin da suke yi, ai ba za ka yi ko shakka ba da abin da Allah ya faɗa. Su suka fi kowa ɓacewa ga hanya. Yanzu kwanan nan waɗansu suka fitar da wani clip, suka nuna a wani asibiti shahararre a garin Ingila, St. Thomas Hospital, asibitin St. Thomas. Aka nuna ga garin London yanda yake, kwatsam kawai sai bama-bamai, gidajen da suka gina sun ruguje, aka fita, mutane sun fita sun gudu, suna ƙoƙarin, uwa tana neman ɗanta saboda guduwa an raba ta da ɗanta. Aka jijji musu ciwo, suka zo za su kawo yara zuwa asibiti, suka tara asibitin an sanya masa bam. St. Thomas Hospital ɗinsu da suke takama da shi a Ingila ya ruguje. Suka zo an samu waɗansu likitoci suna ba ma mutane magani, sun shiga don a sa musu magani. Nan da nan sojoji suka zo suka kame likitocin nan, suka sanya musu suka ɗaure fuskokinsu, suka kwantar da su, suka rinka harbinsu da bindiga, suna cewa ku duba fa, a ce duk wannan ake muku shi a Ingila, kuma kun an ce muku an tsagaita wuta, ku taso ku koma gidanku, kuka je don ku ga me yayi saura a cikin gidanku da aka rusa muku. Kuna cikin gidan nan naku da aka rusa muku, aka biyo ku da waɗansu bama-bama, aka ce tsagaita wuta ta ƙare, kuka rasa abin da za ku ci, an kawo muku ɗauki na abincin da za ku ci, kun je kun yi cincirindo ana ba ku abinci, aka zo aka buɗe muku wuta. A ce duk wannan a Ingila ne ake muku, yaya za ku yi da wannan? Don mai hankali ya yi tunani, abin da fa ake kenan a Isra'ila. To wannan tatsuniya ake, a ce ko da ku za a yi ma wannan a London, yaya ku za ku ji? To ai kaga mai hankali zai zamanto ma'auninsa guda ɗaya ne. Idan kun ƙi a yi muku haka a garinku, to ta yaya za ku so a yi ma mutanen Gaza abin da ake musu? Shi yasa da Allah ya ce wa adallu sabila, Allah ya yi gaskiya. Su suka fi kowa ɓacewa ga barin hanya, waɗanda suka makance ga barin gaskiya. Allah ya kiyashe mu. To sannan Allah ta'ala ya ce.